Zawiya za ta ci gaba da karanto abin da ya sawwaka daga wannan littafi na Yaƙutatul Farida, wanda almuhim ɗan Tijaniya ya san mecece ma Tijaniya ɗin tukuna, waye Shehu Tijani Abul Abbas, meye wuridin ɗariƙar Tijaniya. Don so da yawa idan mutum ya kai lokaci yana ta da'awar shi ɗan Tijaniya ne, ɗan Tijaniya ne, kuma bai san Tijaniya ba, kuma baya wuridin Tijaniya, sai dai a kira shi masoyi idan ya zama ba shi da inkari cikin lamarin Shehu Tijani Abul Abbas. Amma da'awar ni ɗan Tijaniya ne ya zama na bana lazimin safe, bana lazimin yamma, bana wazifa, bana zikirin juma'a, wannan kawai da'awa ce ta baki. Ko da'awar mutum ya ce ni ai babana ɗan Tijaniya ne, babata ƴar Tijaniya ce, kakanni na haka, to shi kuma mutum a halin da yake ciki baya yi, to wannan kuskure ne babba. Duk da yake za mu ji a cikin karamomin Shehu Tijani Abul Abbasi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi lamanar cewa duk batijjane wato za a bashi ceton ‘'ya'yansa na tsatso wanda suka fita daga gare shi da iyayensa, matuƙar waɗannan iyaye da ‘'ya'ya ba munkirai ba ne ga Shehu Tijjani Abul Abbasi. To amma wannan ai bata wadatar da kai ɗa kuma ka ce ba ka yin ɗariƙa ba. Wala Allah idan ka ce ka daina ko ‘'ya'yanka suka daina, za su iya zama daga cikin munkirai, munkirai maƙiya Shehu Tijjani. To kaga sun fita daga cikin wancan lamana, tunda lamanar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Shehu Tijjani abin da ya gaya masa cewar matuƙar ba munkirai ba ne, ‘'ya'ya na tsatso ba munkirai ba, sai wato sirikai su ma suna cikin lamanar matuƙar ba munkirai ba ne, haka iyaye su ma suna cikin irin wannan lamana matuƙar ba munkirai ba. To a ahammu dai babban abin da za mu shagalta ciki da maimaita wannan littafi da za mu yi na Yaƙutatul Farida, manufar mu ya zamana mu tabbata a cikin aikin, ba zarar da'awa ba, ba zarar kirari ba, ba zarar gayyatowa ɗariƙar Tijjaniya da Baila Shehu Ibrahim abin da kwata-kwata ba sa ciki, duk inda ka bi ba za ka ga haka ba. Wannan shine manufar mu da muke yawan maimaita waɗannan littattafai a maimakon maulidin maulanmu Shehu Tijjani Abul Abbasi. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah ya tabbatar da mu, ya raya mu a yan Tijjaniya masu karanta wuridin Tijjaniya, masu raya zawiyoyi da karanta wazifa da zikirin juma'a da alƙur'ani da abubuwa na ilimai da yawa. Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa a cikin Ruhul Adabi, la budda an taqaddama ta'alluma wa kulli shar'atil ilahi mukima. Ba makawa ga batijja ne sai ya gabatar da neman ilimi, mutum ya zama gwani a cikin shari'ar Allah. Tunda ai abin da ya jawo ɗan jinkirin farawan ma, ai wasu littattafai na fiqh muka yi gargare a saukewa. Saboda haka wannan dai shine a taƙaice, za mu ci gaba da abin da ya sawaka a cikin ragowar waɗannan kwanaki in Allah ya yarda. Ya ce mai
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Allah ya ta salati a bisa shugaban mu Annabi Muhammadu.
Al-Fatih al-Khatim.
Ya buɗi ga abin da yake kulle, maciki ga waɗanda suka rigaye shi.
Na'am. Bada'atu bi bismillah.
Shi Shehu Nazifi yake cewa na fara da sunan Allah.
Walhamdi idh hada.
Na fara da godiya ga Allah. Dama wato ita ɗariƙa ce ta shukuru, domin duk mutumin da ya tsinci kansa cikin ɗariƙar Tijjaniya babu abin da zai wa Allah sai godiya, sai godiya, saboda tafiya ce lafiya lafiya, babu ƙaya a ciki, babu kwazazzabo, babu sarƙaƙƙiya a cikinta. Tafiya ce ta istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Tafiya ce da za a nuna ma qiyamul layli, karatun Qur'ani, yaban manzon Allah, kyauta, halayya na gari, wato huluku, wato kyakkyawar ɗabi'a dai ɗariƙa take koyarwa. Sai ce to na fara da sunan Allah, na yi godiya kuma ga Allah da aka yi yaya.
Bi mahadin
Iza hada, ya tunda Allah ya shiryatar da ni, tunda Allah ya shiryatar da ni bi mahadin rida, da tsantsar yaddarsa. Ai ka tsinci kanka a cikin ɗan Tijaniya, to Allah ya yarda ne ka ya zama daga cikinta. Ɗariƙa mahadul fadli war ridwani, kamar yadda Shehu Ibrahim yake faɗa a cikin Ruhul Adab. Bal tumsiku ɗariƙatar Tijani, ɗariƙa mahadul fadli war ridwani, ussisa bis sunnati wal furqani.
Dariƙa ce ta tsantsar yardar Allah da kuma falalar Allah wadda aka gine ta akan Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Shine bi mahabdir rida din kenan. Da tsantsar wato yardar Allah da kuma falala ga wannan ɗariƙa ta shawa matijani.
والفضل لأحمدية.
Shi za ba a takura mutum a ce dole sai ya karɓi ɗariƙa Tijaniya. Ba wanda za a takura sai wanda sa'iƙi ilahi ya koro. Duk sanka da mutum, duk kusacinka da shi, ka ce ka takura masa akan dole sai ya yi ɗariƙa, iyaka ce gaya masa falalar ta kurum. Eh, amma shari'a ta Allah ce. Yawwa, shari'a ta Allah ce. Kuma ba abin da za mu yi Allah godiya musamman a irin wannan lokaci da muka ga duk wata ɗa'ifa, duk wata firka da aka ɗebo guguwar ta da bata kai shekara 50 ba, a yau dai mun ga ƙarshen ta. A yau mun ga wayal anu ba'dhum ba'dan ne. Wayal anu ba'dhum ba'dan ne. Iyakaci nasiha ga mu yan tijaniyar da muke da'awa, to mu zama mun ɗabbaka wannan tasawuf ɗin nan. Takhalluqan, mu ɗabi'antu da kyakkyawar ɗabi'a. Na'am.
أصلي على النبي.
Ina yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
وأسمي قصيدتي.
Kuma ina sanya wannan kasida tawa suna
بياقوتة فريدة.
da lu'ulu anya tilo. Lu'ulu anya ce tilo, wato gol ne wanda yake shi kaɗai ne ba zai iya rabuwa ba. An kira salatar fati da wannan sunan. To wannan littafin ya sanya masa suna da Yaƙutatul Farida, wato yaƙutu tilo wanda baya rabuwa. Eh.
في طريقة.
A cikin ɗariƙar Tijaniya.
تجانية للختم.
Shine ɗariƙati, kamar ya ce fi ɗariƙatin tijaniyatin kenan, sai ya ba da amsa a cikin baitin gaba. A cikin ɗariƙan nan batijaniyar ɗariƙa na Ta khatimul wilayati.
للختم. والقطب.
Kuma ƙudubi.
أحمد
Shehu Ahmad Tijani.
المضاوي.
Wato wanda yake a aini mabi aka haife shi.
وفاسي.
Turbati, kuma ka kira shi fasiyin a ƙasar da aka binne shi kenan. Shi aini mabawi aka haife shi, a fas aka binne shi, shine fasi turbati, ba fasi ne amma a wajen ƙasa. Eh.
فصل.
Rabewa insha Allahu.
في بعض مناقبه رضي الله عنه.
A cikin sashin darajojin Shawa Matijani, ba'abi wani ɗan ɓangare ne, shi kunnana ne daga cikin matsayin Shehu Tijani. Ɗan kaɗan ne za mu ji daga cikin sashin darajojinsa.
رضي الله عنه.
Allah ya ƙara yadda gare shi.
وعنا به.
Allah ya yarda da mu dan albarkacin Shehu Tijani.
هو البرزخ الأعلى.
Shi barzaki ne, madakata ne, reception ne Shehu. Wato an ce barzak kamar kabari, wanda ya je kabari bai je lahirar ba amma ya bar duniya. To Shehu Tijani madakata ce, nan ake tsayawa. Eh, barzaki ne maɗaukaki.
وأس الوسائل.
Kuma cirigaɗa ne, foundation ne na tsane ku.
وينبوع رحمة.
Kuma maɓuɓɓugar rahama ce shi Shehu Tijani.
وبحر الحقيقة.
Bahari ne na gaske, na haƙiƙa, Shehu Ahmad Tijani.
وبالختم والمكتوم.
Summiya indahum, summiya an sa Shehu Tijani suna bil khatimi da khatimul wilayati wal makatumi da mai ɓoyayyar daraja indahum a gurin waliyai sunan Shehu Tijani kenan.
لختم ولاية.
Saboda cika she matsayin ƙololuwar wilaya.
وكتمان
Da kuma ɓoyayyar matsayi, ba wanda ya san matsayin Shehu Tijani sai Allah, sai manzan Allah. Sai gaya ma a nan gaba maqamu la yadri illa Muhammadun. Matsayin Shehu Tijani babu wanda ya sani sai manzan Allah.
به ختم المولى كمال ولاية.
Da Shehu Tijani ne Allah ya cika macikanyar wilaya, cikamakin wilaya.
كما ختمت رأسا بروح.
Kamar yadda za a rufe kuma babu wani waliyi idan Annabi Isa nan ya sauka. Annabi Isa zai sauka a matsayin waliyi ne a nan gaba. Annabi ne, Annabi Isa, manzo ne, Annabi Isa, amma Allah ya ɗaga shi zuwa gare shi. A ƙarshen duniya Annabi Isa zai sauka. To in ya sauka kuma a matsayin mabiyin manzan Allah zai sauka. Shi Annabi Isa alayhi salam. Wa yanzu Isa la takunu wilayatan bi aida mamatir ruhi wal khairu yudfanu. Fa in lam yakun man yazkuru Allah zalzala zalazil sa'atin wa nadal muwazzin. Annabi Isa ya sauka a matsayin waliyi ne, zai rufe wali wilaya kuma gaba ɗaya. Na'am.
وكلمة.
Kuma kalma ce shi Annabi Isa, kalma ce.
Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Kalma ce ta Allah.
سينزل خاتما.
Annabi Isa zai sauka yana mai cika shi rufe wilaya gaba ɗaya.
ظهور ولاية.
A mabayyanar walittaka zai bayyana.
فليس ولي بعده.
To daga nan kuma, wato da aka ci Shehu Tijjani cikamakin waliye ne, ba wai ba waliyan da za a samu ba, mai matsayin irin nasa ne ba za a samu ba. To shi kuma Annabi Isa idan ya sauka gaba ɗaya ma an rufe, an yi closing ɗin wilaya gaba ɗaya. Shi Annabi Isa in ya sauka a matsayinsa na mabiyin manzan Allah, to ya an rufe kuma wilaya ɗin gaba ɗaya. A ƙarshen zamani Annabi Isa zai sauka.
بالمشيئة.
Haka Allah ya shirya. Shine mashi'a, haka Allah ya shirya.
وإني كنيته.
Amma nan kaka ce ba Shehu Tijjani ya fi Annabi Isa. Ba haka ake ne ba, zai gaya ma a nan gaba. Ai ba ma annabi ba, sahabin annabi Shehu Tijjani ya ce ba za a kai, ba ka isa ka kai sahabin annabi ba. Ba ka isa ka kai sahabin annabi ba, ballantana ka kai annabi, ballantana mursali, ballantana ɗaya daga cikin ulul azami, Annabi Isa kenan. Saboda ai wannan dagiya, saboda muna gaban duniya ne. A duniya muke magana a yanzu. Duniya tana ɗaki ɗaya, tana majalisi ɗaya. Ba ce ma Shehu Tijjani ya fi Annabi Isa ba. Shehu Tijjani ya ce su matsayinsu kaman bakar tururuwa ne gurguwa, sahabban annabi kuma jiragen kwankwat. A sahabbai ma kenan. Ehe.
وإني كنيته أبا الفيض.
Ni na sanya wa Shehu Tijjani, na yi masa kinaya, na yi masa alkunya, sunansa Baban Faiba.
أبا الفيض.
Shi Shehu Tijjani shine baban Faiba. Angon Faiba sahibinta shine Shehu Ibrahim. Na hannu abna'ul faidati. Mu kuma yayan faila ne. Shehu Tijjani shine baban faila. Ya aura wa Shehu Ibrahim ita. Shi shine sahibul faidati. Dan sahibu ai miji kenan. Yana cewa lam yattakhidh sahibatan, ma ma'ana sahibatan bi lugatil Qur'ani? Sahibatan, abinda ake kira sahibatan ai abokiyar zama. To Shehu Ibrahim shine sahibul faidati. An gane ko? Mu kuma mu ne yayan faila, mu yayan faiba ne. Me faiba? Sanin Allah, sallama manzan Allah, shagaltuwa cikin hidima a janabin manzan Allah, bayyanar arzuka, bayyanar ƴaƴaye, bayyanar abubuwa na fada'i, da an kira su da faiba. Faibuhu kada amma tana law kullul anami kada sara barran wa baran baina hayawanin wa jami fi futuhin wa kushufin wa fununil ilmi nami. Zaka ji Shehu Matijani yana ta lissafowa mai faiba din. Abu kaza bayyana da ana cikin kuncin talauci da sauransu. Duk da dai wannan saukar littafi da muke so mu yi ta biye biye muke so mu yi, mu je karatu.
يمد جميع العالمين بفيضته.
Yana yi wa halitta madadi gaba ɗaya da faila. Idan Allah ya halicci halitta, ya halicci falala, sai ya saki falalar ga mai rabawa, manzan Allah. Kuma Shehu Tijani khalifar manzan Allah ne, jikan manzan Allah ne. Sai manzan Allah ya sakar masa damar shayar da halitta. Wannan kuma abu ne wanda idan mulki ya cika mulki, yanzu nan ka ɗauko wanda ake ganin bai isa ba ka ce ka bashi makami kaza, ya ma shi zai raba. Da ana yin wannan a duniyar jama. Eh, yana yin madadi ga halittu da kwaranye.
وكل ولي كيف كان.
Duk wani waliyi ko mai matsayinsa a duk yanda ya kai, yana cikin kogin Shehu Tijjani umidda, ana yi masa madadi ne gwargwadon abin da ya samu na falala.
ببحره. بقدر ما له من
Kowane waliyi ko mai matsayinsa yana samun madadinsa ne, ƙwaryarsa indararan da za a bashi daga gidan Shehu Tijjani zai sauko. Kaga shi sa aka ce ba Tijjani in ya shiga ɗariƙar Tijjaniya ba zai fita ba, ba zai je neman bara ta ziyara ta neman madadi a gurin wani waliyi ba, saboda wancan ɗin ma daga wannan kogin yake samu. To kai a kogin, kamar yadda addini da aka rufe da manzan Allah, babu yadda za a yi yanzu mutum yana cikin addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai yanzu shari'ar Annabi Isa zai ɗauko ya duba, ko shari'ar Annabi Musa ko Annabi Ibrahim. A'a, manzan Allah kurum a wajen addini. An gane a Isa akwai da yawa wasu waɗanda sai dai mu ba da abin ta nasiha, sai ka ji mutum yana da awar malinta, ko wani ma yana da awar ɗariƙa, kuma yana da awar zuhudu, amma sai ka ji ya ce yau sun karanta Zabura, yau sun karanta wata zabura za a karanta? Ai baka da wata zabura sai Alqur'ani. Yawa shi ma Shehu Ibrahim da ya ce zaburi wa taurati wa zalika lam yazal madihul Imam al-Hashimi muntahal amal.
Shi ma'ana ya kawo ya ce ni zaburata da attaurata yabon annabi. Yawa, amma mutum ya ɗauko wani asaru na rubutun zabura ko attaura akan me waiwaye kenan kai. Annabi Muhammad ya ishe ka. Sai abin da annabi ya naɗa kuma. Daga nan sai abin da annabi ya naɗa daga shi ma dai cikin annabi Muhammad ne. Ehe.
من أول نشأة العوالم.
Waliyan tun daga farkon ƙirƙirar halitta, in dai waliyi ne.
كلها.
Gaba ɗayan halittu tun daga farkonta.
إلى النفخ.
Har zuwa busar ƙaho.
يسقي كل فرد.
Yana shayar da dukkanin ɗaiɗaiku Da kuma ƙananu fardin, wato fardul jami'i kenan na waliya, ko kuma fardin kowace halitta wadda race da komai kankantarta.
وذرة. وأسأل ربي.
Ina roƙon Ubangiji na.
أن يمن بفضله.
Allah saboda falalarka kai mun baiwa, Allah ya mun baiwa da falalar Allah.
وفضل رسوله.
Kuma da falalar nan ta sayyidina Rasulullahi, domin Allah yana da falala sai saki falalar ga manzan Allah. Eh.
علي بفيدتي.
Allah ya mun kwaranye in samu faiba. Eh, ko ya zama sahibul faidati yake ƙoƙari ya roki Allah, to kuma sahibul faidati yana nan zuwa shine Maulana Shehu Ibrahim. Yanzu wannan ɗakin da muke karatun nan, wannan block da muke wannan karatu, in ka duba daga zama sunansa madarasa da sahibul faidati. Shehu Ibrahim kenan, ka ji an ce sahibul faidati da Shehu Ibrahim ake. Duk waliyai da suka zo kafin shi a bayan Shehu Tijani, wasu sun yi da'awar sahibul faida. Kulle ɗaki. Daga kai sai shi ka gaya masa wannan.
Idan wani ya shigo ku buɗe masa, in kun kai ku 1000 a ɗaki ku faɗa. Shine bi sirrin kenan. Kai in an baka microphone za ka yi magana da duniya a internet. A CNN, a Facebook, a WhatsApp, a Telegram, a ko'ina duk duniya ka ce jama'a ku shaida duk halitta tana samun madadi daga Shehu Tijjani. Iyakaci in ji ka ce ƙarya ne. In ka ce ƙarya ne, kafirai ma da ba su yarda da Allah ba, su ma ba su yarda Allah ba ne ke ba su. Gaba ɗaya ma dungurungun haihuwa da hanji kenan. Ba ba ka ba? Kafirai in ka ce Allah ne yake musu kaza ba za su yarda ba. Ballantana ka ce darajar annabi. A yanzu ana zama waɗanda su in ma magana ƙaryatawa ce, dan mutum ya ce ƙarya ne ƙarya ne. To dan mutum ya ƙarya shi Shehu Tijjani sai me? So what? To Shehu manzon ma wasu ba su yarda yana yi ba. Annabin ma ba a yarda yana yi ba. Annabin ma ba a yarda falalarsa ba ce, ba a yarda matsayinsa ba ne, ba a yarda darajarsa ba ce. To sai a tafi gaba ɗaya ma har Allah. Akwai waɗanda suke cewa nature ce. In kaza da kaza ya haɗu da kaza definitely sai an yi kaza. Allah ma wasu korar da shi. To kuma da an ƙaryata ma Shehu Tijjani, Shehu ina ma Shehu Tijjani. An ƙaryata Allah, an ƙaryata manzo Allah. Ta ga ta wala? Yawa, me da mai imani ake magana. A fara magana da musulmi, a fara magana da mai imani, sai kuma a tafi gurin promotion na ihsani. Kuma ihsanil ihsanin ma tukuna. Mataki na tara. Dama mai mukamin ihsanil ihsan. Ko wannan abu ka yarda ba ka yarda ba ka wuce. Shi yasa maimaita irin waɗannan yake da matuƙar is very important. Abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Mu je karatu.
Wala takhsha man yaruddu anka maqalati.
Ka gaya kowa, kowa ya ji. Wala ta kashe, na gaya ma karka ji tsoron man yaruddu anka maqalati, wanda zai ma raddin magana ta. Karka ji tsoron wane zai ce bai yadda ba. Yanzu nan muna ganin adadin masu karyata, amma wannan ya fito yake ƙarya kake a tsakaninsu. Wa yukazzibu ba'dhum ba'dan. Sashin su ya ta karyata shashi. Mutune muka yadda shine malam Shehu Nazifi ya ce wala ta kasha. Kaga umarni ya baka. Kar ka taba jin tsoron man yaruddu anka maqalati, wanda zai ma raddin magana ta.
Siwa jahili.
Sai jahili bai san abun ba. Au munkirin ko munkirin shamsa zahawati, ranar hantsi. Rana ce ta fito mu a nan arewacin Najeriya a ce ƙarfe 11:30 na hantsi, 11:30 na hantsi. Wani ce ai ranar ba ta fito ba. Wannan ai munkiri ne, jahili ne. To haka hasken Shehu Tijjani yake, haka matsayin Shehu Tijjani yake, haka matsayin Shehu Ibrahim. Shehu ma Tijjani mai ya ce nuruhu shamsun siwa min zi aman aw muta'ani. Hasken sa rana ce sai ma abocin makanta ko wanda ya kallafa kan bisa makanta da gangan. Na'am.
Adal anbiya wa rusuli.
Matsayin Shehu Tijjani da aka ce sai ya shayar da kowace halitta. Duk inda halitta ta kai, babba ce, karama ce, komai matsayinta, madadinta yana cikin madadin Shehu Tijjani. Haka Allah ya kaddara. Yace shi wal anbiya, banda adal anbiya. Ban ce ma annaba ba fa. Na sake maimaita maka. Kar ka je ka ɗorar da abin da ban gaya ma ba. Dan da yawa abin da ake rikita mata, yaya abin da annabi kaza, sahabbai musiba da annaba, a'a, daman mu ma mun ce banda annabawa. Banda annabawa, banda annabawa a cikin wannan.
Wa rusuli.
Banda manzanni.
Kullun
Dukkan annabawa da manzanni, kullu wahidin, tanwini iwabin kenan. Kullu wahidin, duk ɗaya daga cikin su, yubashiru, yana tafar, yana karɓar fiyubahu, madadinsa na faila, min khatami ahalin nubuwati, daga sayyidul wujudi. Nan kuma annabi dan matsayinsa, manzo dan matsayinsa, ulul azmi dan matsayinsa, mashayar madadinsa manzan Allah annabi Muhammadu. Wannan ma ka faɗa kowa. Kuma anan din ma ai yanzu wanda suke kiran sanci ko yahudanci ba su yadda ba nan kuma. Allah ya a annabi Isa ba nan yake ba, ya fi kowa. So mabiyan annabi Musa Yahuda su ba su yadda ba. To kaga dai akan ba a yaddan ba dai ba kai saka ce an tafi akan abu ɗaya ba. Abinda muke son faɗa a nan, duk iyaka rufa rufar ka rufe kar ai ja ja, Allah bai shirya duniya akan abu ɗaya ba. Sai an samu wannan saɓanin, wani zalika khalaqahu. Saboda haka Allah ya halicci halitta saɓanin. Wa ma yazaluna ne ko la yazaluna mukhtalifina. Ba za su gushe ba suna samun saɓani.
Yawa. Na'am.
وما نشق المكتوم.
To amma baka sani, Shehu Tijani nan da muke ta faɗar Shehu Tijani, Shehu Tijani bai shaƙi
مدرك أنبياء.
matsayin annabawa ba. Shehu Tijani bai kai, bai kai, bai kai, bai kai matsayin annabawa ba. Ka ji wannan, kar ka yanke wani waje, ka ji karatun gaba ɗaya. Ehe.
فلو ذرة.
Ko da ƙwayar jan kiyashi a matsayin annabi, a ce matsayin annabi ya kai girman duniya. To Shehu Tijjani a cikin matsayin annabawa bai shaƙi kaman ƙwayar jan kiyashi ba, shine zarra.
لذاب.
Da ya narke ya ɗaiɗaici, ruhinsa ba zai ɗau ruhin annabi ba. Ka san ba annabi fa daban, ba kowane annabi ne kuma yake ɗaukan ƙarfin ruhin manzo ba. To shi a matsayin annabawa ma bai ɗauki ƙwayar zarra ba. Shi ma annabi in dai ba manzo ba ne, tunda annabawa 124,000 za a zo a yi delegating ɗin wasu a zaɓe su 313 zama manzanni. To wanda ba a zaɓo shi ya zama cikin ɗayan cikin 313 ba, in ya ɗanɗani matsayin manzo narkewa zai. Shi a cikin manzannin 313 aka zo aka ɗebi biyar. Wa za a khazana minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. To idan manzo kuma ya ɗanɗani matsayin ulul azami, wanda shi manzon bai kai cikin ulul azami ba, shi ma narkewa zai. Gaba da gabanta ne aljani da ya taka wuta. To shine a nan ya ce Shehu Tijani in ya ɗanɗane ƙwayar zarra daga cikin mukamin annabta, narkewa zai daidaici. Ehe.
وما
Lazaba da ya narke tabaddati a ɗaiɗaice.
وما شم أقطاب.
Amma fato a dawo gida kuma, in can sama an fi shi, to shi kuma abin da ya yo ƙasa ya fi su. Su ma ƙudubai, ƙudubai ina a ƙaƙabu dukkan su zano su. Mafatil gunusa amma da agawa su. Babban su mai shayar da su Shehu Tijani. Haka ma Rabi'u sama bai ce. Shi ke in dai mutum ba annabi ne ba, shi ba ma'aiki ba ne, shi ba annabi ba, shi kuma ba sahabin ma'aiki ba, ba tabi'i ba, yana ƙasan Shehu Tijjani. Haka yake. Inda za a yi maganin abin da tuna yi. Duk makaman da aka ɗauko na yaƙar ɗariƙar Tijjaniya da Shehu Tijjani daga 1970 kaɗan, 1970 kaɗan, lokacin da aka yi irin waɗannan ƙungiyoyi rijista a Najeriya ce, duk makaman da za a fito a ruguje ɗariƙar Tijjaniya da Shehu Tijjani, duk an gama zubar da su, duk an harba. Na rabe da Allah, duk an gama harba su. Yanzu makaman ma kuma ya koma cikin su. Ka san aka yi faɗa a ƙasa, aka saki bindigogi da makamai, da ƙarshen so koma gurin talakawa, ba kashe kashe suke da makaman ba. To haka makaman yaƙin waliyan Allah. An yaƙi waliyan Allah, Allah ya yaƙi halitta. Duk waɗannan abubuwan da kake gani ana maganin ƙaba kai yana kumbura, a ɗinke can, can ya tarwaɗe, a ɗinke can, can ya tarwaɗe. Allah aka ɗokano ta zagin masoyansa bayan Allah. Yau gashi nan an rasa inda abin zai gyaru. Sai wani ya hau ana mu ba haka muka saba ba, wayo wayo, sai ce to bari sauka, wani ya hau. Maimakon ya koma baya, sai dai sake nanewa a guje. Yau da za a tambayi talakawa ce lokacin da kuke ta wai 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 a lokacin gudu wayo Allah wayo Allah tsada, yanzu a koma daidai ta za su a koma alhamdulillah. Eh? An gane yayi. To an tsokano Allah, mun yi karatu ana abu biyu ne ake tsokano Allah: zagin waliyan Allah da cin kuɗin ruwa. Ba Yahude mugu ne, ko ka sani ko baka sani ba, da bakin da farin. Idan ya so ya haɗa ka faɗa da Allah, sai ya ce ka ci bashin ƙasashen waje, ka ci bashi na ma'aikata loan, a ɗora ma riba, a ɗora ma riba, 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 riba. Ita kuma duk da ake cin riba, faɗa ake da Allah kur. Shi ko faɗa da Allah, kasanta inda zai fara? Kasanta inda zai fara? Fa in lam tafa'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Riba kenan. Kasashen ku na Afirka, musamman mu Najeriya da muke magana, an ɗora muku trillions of naira ko of dollar. Ana bin ku bashi kuɗin ruwa, kuɗin ruwa, kuɗin ruwa, kuɗin ruwa. Gaba ɗaya an shayar da ƙasar da usulubin faɗa da Allah, da usulubin faɗa da Allah. Kuɗin ruwa kenan. Sannan shekaru 40 baya da wani abu, Shekaru 40 baya da wani abu, sai ya zamana an zo an ɗebo kwangila ta zakin bayin Allah da zakin duk abin da yake wasu abubuwa ne na alamun bauta ga Allah, aka yi fata-fata da su. Har in kana so kai suna ka zagi Shehu Tijjani. Ke gara bayan gari da wannan annabi ake faɗa a cikin lamarin maulidi. Ba mu ce ma wanda ya haifar da wani abu na ɓadala ta cikin aikin kirki za mu goya masa baya ba. Ko a sallah in aka yi sata, ya haramun ci sata. Eh, wanda ya sata a cikin sallah ai ya aikata haramun. To don ka fake da kaza na ibada ka aikata haram, muna nan wannan abin haramun ne, amma shi asalin abin na kirki ne. Aikinka na barna shine barna. Wani ya zo ya ce maulidin annabi gara bayan gari da shi. A zo a faɗi lamarin magabatan manzan Allah. In ana maganar taɓa janabin annabi, wa ke ci Shehu Abdulkadir, wa ke ci Shehu Tijani, wa ke ci Shehu Ibrahim? Annabin ɗungurungun a kama sunan mahaifansa a lalata a ɓata. A wannan fa zamanin muke, wai ka ce wai za a zauna lafiya, wai Allah ya kawo sauƙin rayuwa da abinci da wani. An taɓo Allah? Sai dai istighfari. Allah kar ka kama mu da laifukan wawaye. Amma duk sharaɗin farilla da sunna da mustahabin tsokanar Allah an gama. A Najeriyance nake ma wannan magana, kuma ita ce uwa Afirka. Kuma ta inda aka faro abin, ta inda aka san musulunci ba arewa ba, ita ce kololuwar lamarin musulunci. To duk abin yanzu da wanda ake yanzu kwanan nan, sarkin nan da aka kashe na Gobiyar, sarkin Gobiyar, masu kashe-kashen nan fa da harbe-harbe da wane ne, da wanda aka kama, da wanda ya kamun, da wanda aka kashe, da wanda ya kisan, da wanda sojoji za su je su kashe, duka a cikin wannan kashe-kashen da ake arewa babu Sunday, babu Okoro, babu Joe, gaba ɗaya daga Shu'aibu sai Isa, sai Musa, sai Rabi'u, duk gaba ɗayan haɗa faɗa. Saboda nan aka zuba dagar a zagi bayan Allah. Allah ya ji kan Malam Aminu Kano. Malam Aminu Kano ɗan siyasa ne, amma malami ne na addini. Yace duk lokacin da ɗan arewa aka yi masa famfo, aka ja hankalinsa ya aje carbi ya daina addu'a, to ya shiga uku. To carbin an zo an kore mutane daga shi. Harkokin ɗariƙar nan da yawa matasa suna ganin abu ne mai kyau, an ja hankalinsu akan zagin bayan Allah. Yau ga yanda aka faɗa. Wannan abubuwa ne, abubuwa abin tausayi ƙwarai da gaske ga wanda suke jahilai, ba san inda aka dosa ba. Abin da ake so a karanta na addini na zamanin ma an karanta, yanzu ya zama jangon. An gama karatun ya zama jangon, aikin babu. In ma akwai aikin, kuɗin albashin babu da yawa. Duka Allah aka taɓo. Yau tsadar yau ta fita jiya, ta kaza ta fita kaza, a koma ga Allah kadai. Yawa wannan muna faɗa ne dan nasiha, amma wallahi tallahi mu ba ma cikin wannan matsalolin mu, an gane ai. Individually wallahi muna gode wa Allah. Amma da wasu suka yi a kasa kasai, a deleting ɗinsu, a daina sa su a gidajen isarwa. Amma matuƙar za a bar wasu suna ci gaba da zagin bayin Allah da sauransu, suna taɓa janabin manzon Allah, to gaskiyar magana Allah ba ta ku yake ba, ta annabi yake. Allah ta annabi yake, kuma Allah ta waliyansa yake. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Mu je karatu ga tumala.
Wa ma shamma aqtabun wa fardun.
Kudubai da fardul jami'i da mafatihul kunuz na waliyai mukamai ne.
wa miftah Wa kullu wali.
Da ma kowane waliyi wa ma shama ba su ɗanɗani, ba su shaƙi madarakal khatmi, maraskan Shehu Tijjani ba. Kuduwati jagoran nan nawa. Ba su kai ba.
Wa nisbatuhu lil arifin.
Matsayin Shehu Tijjani in ka danganta shi a matsayinsa, me bambancinsa da arifai masana Allah?
Ka nisbatil khawas.
Kaman matsayin khasawa ne. Yanzu a Najeriya an ce a gwamnatance zuwa yi khasawa, shugaban kasa za ka fara kawo, sai mataimakinsa, sai irin sai vice senate president, sai vice ɗinsa, sai irin gwamnoni da sauransu. To shi Shehu Tijjani a matsayin sauran bayan Allah khasi ne, matsayin khasawa ne shi a cikin arifai. Ga gama gari kuma saboda matsayin wato ɗaukakar matsayin khatma ɗin.
Lirutbati Maqamuhu.
Kai a taƙaice dai matsayin Shehu Tijjani ba wanda ya san hakikanin Shehu Tijjani sai Sayyidina Muhammadu Rasulullahi kakansa.
La yadri. Lahu fi Muhammad.
A cikin halara Muhammadiyya Shehu Tijjani yana da khairu wa kafati, yayyan matsayi. Kai ka karanta wannan aiki. In da baka mu'awwali ka san Shehu Tijjani yana da matsayi a cikin Muhammadiyya. Sai da aka gaya ma haka.
Akwai matsayi na Muhammadiyya da aka gadan masa, wirasa Muhammadiyya. Ba su da mafatihul kunuzi, ba su da Biha, da wannan matsayin da Allah ya keɓance shi da shi.
ولا لمفاتيح بها الله خص.
Allahu khassahu biha, shine karatun. Saboda Allah ne ya keɓance shi Tijani da wannan matsayin.
بفضل.
Dan falalar Allah, ita ko falala, zalika fadlullahi. Zalika fadlullahi yu'tihi may yasha'u. Da mai ce ai Yahudawa Allah ya buga da suke inkari akan lamarin manzon Allah. Suna nahanu abna'ullahi wa ahibba'u. Mu ne masoya Allah, mu ne ƴaƴan Allah. Yau ga manzo ya zo, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu fi dhalalin mubin wa akharina minhum lamma yalaqu bihim. Eh, san ka ji Allah ce zalika fadlullahi. To falalan Allah in yayi ta ba a cewa dan me. To Allah da baiwarsa, falalan Allah ce Allah ya baiwa shi Tijani da baiwarsa.
وليس لعارف
Ba wani arifi da zai kai mukamin Shehu Tijani.
وقد صرح النبي
Annabi Muhammadu ne ya gaya masa haka.
بذا وسيلة.
Shine wa qad sarraha annabi biza. Annabi Muhammad ya gaya Shehu Tijani wannan kiri da muzu. Wani zai ce manzo Allah fa bayan ya rasu shekara 100 alfu wa mi'a wa hamsin, 155, sannan aka bi Shehu Tijani, kuma annabi ya gaya masa haka. Ana ganin annabi ai. Ana ganin annabi har gaban gobe. In ka kai ka gan shi har gaban gobe. Ana ganin sa har gaban gobe. Ana ganin sa kuma ya faɗi abu sabo. Eh, ya faɗi abu sabo, amma ba sabuwar shari'a ba. Shari'arsa ta Alƙur'ani da sunnar manzon Allah tana nan. Babu canji, amma ya gaya ma wani abu kuma ai gobe ana yin haka. In dai har za ku kunna ma talabijin ka ga su Malam Aminu Kano su ba su sabo bakin zuwa a talabijin in an zo 1st October, ko duk ba a nuna su sa Abacha duk ba a gan su, sai Murtala Muhammad ɗauka aka aiko. To ai wannan ba za su ƙara magana ba ne, tsohon ɗauka ne. To annabi yana da tsohon ɗauka matsayin kuma yana da sabo. Ya ɗara su man. Annabi ya ɗara su man. Ai abin da bature bai kero ba a yanzu ya zuƙo ma gobe. Amma dai yau ɗinka da ya ɗauke ta to zai iya ajiye ta. In dai kai motsi ya ɗauka da waɗannan na'urori ta suna nan a ajiye. Amma abin da ba zuƙo ba gobe Lahadi da jibi Litinin da baɗi ba a zuƙo ta ba, to a gurin Allah akwai ta. An gane ai? Yawwa, a ɗauki hoton mutum ka ce shi ne wane ya karantar da kaza, akwai shi, amma ya ƙara ma da wani ilimin da ba a yi wannan rikodin ɗin ba bayan mutum ya mutu, to kaga ba na, to annabi ya wuce nan kuma. Kuma tin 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 wannan abin yake yanzu ne sana'ar technology take binciko su daman wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu. Ba sabo a gurin Allah, ba abu sabo. Ga annabi ya ce maka a kware da gaske akwai. Yasa lura kanin ruhi. Je karatu.
سوى الصحب.
To a matsayin shauci ya ban da sahabbai fa. In duka yayi yawa ana kare ka. Yawa, ban da sahabbai, kaga a can an ce adal anbiya ko? Kaga abin da shari'a ake bin sa ka kula. Duk wanda zai kawo itirafi da suka ya ce an ce an fa annabawa, ƙarya kake. A littafin mun ce banda annabawa, banda manzanni. A matsayin kudubai da mafatul kunuzi da aka kawo nan sai ya ce suwar sahabi, banda sahabban annabi Muhammad. A cikin sahabban annabi ko da akwai ɗan ƙarshe, ɗan ƙaramin ƙaramin sahabbai, in dai sahabi ne to ya fi Shehu Tijjani. Iya kaɗai nan gurin ya isa hujja. Ko ba ko ina ba, iya nan ba wani wanda zai rena ma hankali sai dai kai ka rena kanka hankali. Banda sahabbai, suwar sahabi, banda sahabbai a wannan fifiko da Shehu Tijjani yayi, da Shehu Tijjani yayi, me sahabbai suka yi waɗanda fazu sun rabauta ne bilmuna da burinsu da arzikinsu bai nazaratu wajhil Mustafa, saboda sun ga fuskar manzan Allah giri da muzu ala qaidu hayati, ba rayuwa ta barzakiya ba. Ita wancan gani da Shehu Tijjani yawa manzan Allah a barzakiya ne, ma'ana a barzakiya ne. Har yanzu idan annabin ya so ku haɗu za ku haɗu. Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim ya gaya mana wannan. Ra'aitu Rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil khayinati mukhallisu. Ra'aitu Rasulallahi jada bi bughyati wa ma gaba anni dahra barran wala bahara. Ra'aitu Rasulallahi Jaharan waya gazatan bi bariza hal zakal mahallu mahalluhu wa fil hajji yawmal idi bil khayb min minan jiharan atanil Mustafa bil mana'i bil mana'i. Ga ta malam, kakkare na kakkare na ma hankali, kar ka kuskura ne ma hankali a kama shubha a ce kun ce akwai annabi, ce ƙarya kake na gurin mun faɗa ba. An ce kun shauti yana ce mursala ce mun karanta ba haka ba ne. An ce kun fi sahabbai ne, a shauti yani bai kai sahabbai ba. Shine ya ce mai suwar sahabi fazu bil muna was sa'adati bi nazarati waje ilmin ba saboda kallon fuskar manzon Allah wa bi suhbati, kuma sun fi shauti yani saboda sun abokanci zama da annabi. Ehe.
فلا مطمع في نيل فضل الصحابة.
Ya ai ba wanda zai sa rai a kai matsayin sahabi. Ba sa rai, ba sa rai. Nan gani nan bari a matsayin sahabbai. Falama da mu ba sa rai a cikin samun matsayin falalar sahabbai ko kaiwa mukamunsu ga koma wace halitta.
ودرك مقامهم لكل الخليقة
Kowace halitta duk abin da zaka yi ba za ka yi sahabbai ba. Shi ne waɗanda suke zuwa zaki sahabbai sun daba an hallaka su. Ba wani matsayi da za ka yi sahabi. Shi yasa yana daga cikin falalar ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba zai taɓa zagin sahabin annabi ba. Mu failan mu abin da Shehu Ibrahim ya nuna mana matafiya ce ta yadda da sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu da sauran duk sahabban annabi. Amma wani ya zo ya ce i koya ma ganin laifukan sahabbai, to ya cuce ka, ya ce ba ƙaramin da ba za ka fito wallahi Allah ya kiyaye.
فأعمالنا معهم
Shehu Tijjani ya ce ayyukanmu komai abin da muka yi in an danganta da ayyukan sahabbai kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗa, kama ƙala shaykhuna, kamar yadda shehin namu ya faɗa, Shehu Nazifi kenan.
كما قال
Shehu Tijjani dai ga abin da ya faɗa.
كغير القطات.
Aikinmu kamar tashin tsuntsun, wato aikin sahabbai kamar tashin tsuntsun durwa ne, durwa, tsuntsun durwa. Akwai durwa, akwai durwa, akwai durwa. Akwai durwa da Hausa, akwai durwa, akwai durwa. Durwa a ɓangaren wasan gargajiya ne can wajen datsa shine durwa. Akwai durwa tsuntsu mai gudu, akwai durwa na kare. Akwai durwan kare. Eh, an gane yayi. Kun gane yayi? Yawa.
كطير القطات.
Kaman tashin tsuntsun durwa ne in an kwatanta shi da diddiken gurguwar tururuwa numaila, ya shi kuna ya karamar tururuwa, ya fitikar tururuwa, ita ce numaila, ba ma namlatu ba.
مع دبيب
Namlatu ita ce full ɗin sunan. Numaila tasgiri ne na namla. Eh, o sharar da Suleiman jindo min aljinn wal insi wa dai hum yuzun hatta atau hatta iza atau ala wadin namli qalat namlatun, mafradin ta kenan. Awa amma namlu jami'i ne. Hatta iza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhal namlu kulu masakinakum la hadimannakum Sulaiman wa junuduhum la yash'urun fatabassama dahikan.
فكم من مزية له
Amma da yawa Shehu Tijjani yana da maziya a yana da karama kuma.
وكرامة توقف
Amma ya tawaru'u ya tsaya, ma'ana ya isa ya isa ya nuna bai isa ba. Ya kai ya isan ya ce a yin, amma sai ya sa kansa rigar tawaru. Ana gaya wa alaran ma gangaren mahiru tsoma, ana aran ma yana almajiri dai dan golo. To haka Shehu Tijjani ki tawalu ne kur. Ba mu ne wala ba ce mun isa ka san ni kowa to kai wai. Wanda suka yi san masu ba sa nuna su wasu ne. Eh, in ka ji ana a wasa ba kaifi. Yanzu mutum dan ya sai shadda ko wata sutura ta naira miliyan ya sa a jikinsa kuma ba shi da abincin ci a gida. Ai mahaukaci kenan. Idan ɗan kwata ya sa farin yaji na naira 70 70 ya fi ka daraja. Saboda shi ai ba sai ya ce yana da kuɗin ba. Amma kai ka sa suturar shaddar miliyan da hulan miliyan da takalmin miliyan da agogon miliyan, amma gidanka ko tsabar hadi babu. Kana wuni da yawa, ya sunanka a gari? Mahaukaci. Eh? To da yawa sun isa, ba sa nuna sun isa, kuma a gurin kakansa ya koya. Annabi ya isa kuma baya nuna ya isa. Dare annabi a shi ba bi ɗalib har shekara 3. Ya isa ya ce da a kashe su, amma sai ya shiru. Sallallahu alaihi wasallam. Tawakkaba. Tawakkab ya tsaya ne tawarru'an dan taka dan dan anal afdali da nuna mun isa.
Ko daga yana nuna mun isa, mun isa, mun isa, ba isan bane yayi.
ولا تقتضي مزية.
Maziyar da aka bashi ba za ta hukuntar da cewa afadiliya ya fi sahabban ba kuma. Amma sai wani abin da sahabban ba su samu sun yi damar yin haka ba. Wannan maziya ake kiransa, maziya ba falala ba ce, ba ta zama afadaliya ba. Akwai abin da ake kira maziya, akwai falala. Wanda kake ganin kafi shine abu ne zai faɗa ma wa yujadu
في المفضول
za a iya samu a cikin wanda an fi shi khairu maziyat, kuma a samu wata maziya.
خير
Wani an fi shi, amma kuma yana da wani abin da wancan din da ya fi shi shi kuma ba shi da shi. Yanzu mutum ya hau motar naira miliyan 10 kaza, sai ya je ya tarar da mai traffic akan run about ya tsaya. Ba da kai nake ba.
Ina ba sai da su.
Yauwa, a tsaye ya tsayar da motocin da in da za a ce kaga adadin motocin da kace duk su tsaya a nan, da za a baka su kayan arziki, amma duk ya ce su tsaya, duk matsayin ka tsaya, ai ta layi, ai ta layi. Sai a nan kuma wani mai akwala keke tsura, ba mutu gadin gaba ba na baya ba kurumbo, katace ta yi tsatsa kukuyas kukuyas, sai ya ba shi hanya. Wai shi ne yanzu maziyar ta yellow fever ce. Maziyar wannan an gane ai. Yawa. Da yawa za ka ga abin da ya fi amfani mai daraja, kowa ya san shi ya fi daraja, amma a samu abin da bai kai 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 shi ba kuma ya fi shi daraja. Shine malamai suke cewa bambancin turare da ruwan da ake sha. Waje Allah min almai kullu shay'in hayyun Allah ci. Duk wani abun rayuwa da ruwa aka halice shi, kuma da ruwa zai rayu, har dutse da ruwa yake rayuwa. Ruwa shine rayuwa. Amma a yanzu sai mutum ya ci ya ɗauko, in ma sayarwa zai, mutum sai ya cika ma drum drum mai cin jarka kamar 10 ko 8, sai ya cika ma drum ɗin da in ka bashi naira 2,000 misali ya ma tsada. To turare ba, turare yar kwalaba ce shi kunnen sai a ce ma 50,000. To yanzu turaren na ya ruwa ne? A ya kamata a yabi. To wata maziya turare ya samu. Shi turare maziya ya samu, shi kuma ruwa falala shi da shi. An gane yayi. Sai ce za a iya samu a abin da aka fi, amma a samu wata maziya kuma. An fi turare domin wani sai ya gama shekara da shekaru bai sa turare ba. Ina ruwan biri da gada? Ruwa fa, to ruwan ya fi amfani, amma kuma sai zamana turare kuma ya fi shi maziya. To kakka ji an ce shauti ya ne yayi kaza kaza, ai sahabbai ba su ba, wannan kai jahili ne. Rayuwar duniya tana nunawa abin da aka fi din yakan iya samun maziya kuma mai daraja. Shine ai wani shehi malam yana tafiya a wannan mota ta lalace, an yi an yi ta gyaru, ga shehi wata fanni ne, an yi an yi ta ce a je a nemo wani yaro dan ƙaramin kafin da kawai ka zo yana duba, sai ce kafa batir shi a sa shi, la ilaha illallah. Shi abin da ya karanta kenan. Shi yara dan ƙarami za a nemo ko ba a nemo wa? Mun ba ku labarin farfesan zamanin malami da malami Kano ya kawo, ko ba ka ko mun faɗa ba? Karatunmu na midiya ne, duk da lokaci ya ja. Malam Aminu Kano ya kawo mana irin wannan saboda kada mu shiga cikin innar dudun jahilai, mu dinga ƙaryata falalar Allah. Ka ga mutum ka raina shi akan matsayinsa, wataƙila yana da abin da baka da shi. Wanda ka raina din yana da abin da baka da shi. Shi malami ne ya kawo mana cewar wani Farfesa ne. Ka san dai Farfesa uban karatu kenan, ba Dakta ba fa, ba mai PhD ba, Farfesa. Ya zo zai hau jirgin ruwa da wani yaro mai kwale-kwale. Shine an biya kuɗin jirgin ruwa, ya ce, "Yaro, ba ni receipt. Kana da receipt?" Ce, "Ni ba an da receipt." Receipt ma ai muke ca da shi ko? Yace ba an da receipt. Yace ba za ka rubuta ka ba an da receipt ba? Ai mu cinikayya mu dan boko sai an rubuta. Yace wallahi ba an da receipt. Me ya receipt? Yace kai ba kai karatun boko ba? Yace ban yi ko da karatun boko ba. Yace kai yanzu duk rayuwar da ka zo ba kai boko ba, ka zo a banza, za ka tafi a banza. Ya gaya masa magana. Shikenan ran mai jirgin ruwa ya ɓaci. Amma ga jahili ana ganin sa almajiri talaka. Sai da aka shiga ruwa na cikin da aka je tsakiyar kogi, igiyar ruwa ta kaɗa, ta kaɗa, ta kaɗa, ta kaɗa. Ya ce, "Ranka daɗe, alamun guguwan nan, igiyar ruwan da take kaɗa jirgin nan saura kaɗan ya kife. Kayan ruwa Farfesa ba kaga shi takarda je karanta." Ya ce, "Ina fata dai ranka dai kayan ruwa." Ya ce, "Wallahi ban yi ruwa ba." Ya ce, "To ni kuma kaga na yi ruwa."
To yanzu da taƙaice ka zo a banza. To yanzu a cikin ruwa ya wani yanzu wanda bai je class 1 na primary ba, ballatana je secondary, yanzu waye a banza yanzu a ruwa? Professor ne ya zo a banza. To da yawa shine za ka samu wani, in dai kace za ka yi mukarana wai da hankali sun kai kaza ne, ba haka karatun yake ba. Za a iya samun wanda an fi shi, amma Allah ya keɓance shi kuma da wani abu. An gane yayi? Yanzu mu da muke hawa mota ko jiragen sama ko na ƙasa ko mu ga talabijin ko duk sahabban sun ga waɗannan, kuma za mu kai su ne? Sahabban annabi guda tara ne kaɗai suka haddace alƙur'ani a gaban annabi. Sahabban annabi mutum tara ne rak a gaban annabi. Ba shine malamin duniya da lahira ba? Ka ce bai iya koyarwa ba ne? Wani alaramman ya haddatar da mutum 100 wallahi. Eh? Wani alar ko ba haka ba? Akwai makarantar alaramman da ya haddatar da mutum 100. Shi kuma annabi mutum tara ne. An gane misalin? Ka ce kafin shi iya koyarwa ne kai ridda? Ba ruwana wallahi. Ba ruwana. Kuma ba ka haddatar da in duk duniya ka haddatar. In duk duniya ka haddatar, wanda bai haddace Qur'anin ba a cikin su ya bi ka. Sai na Abubakar bai haddace Qur'ani ba. Sai na Umar bai haddace ba. Sai na Ali bai haddace ba. A cikin mutanen nan guda huɗu na gaban Annabi, sai na Usman ne kadai hafizi. To ko kaki kake ka fitar da wala dalin, baka kai waɗannan da suka haddace ayoyi ba. Sai ne wayujadu fil mafdul khair maziyati matsaya haka dan uwa lokaci ya ja. Allah ya ba mu albarkar shauti yani albarkar manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Amin amin.